Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Da gaske 'yan sanda sun kama Sheikh Bashir Sokoto? Zanga-zanga ta barke, gwamnan Sokoto ya saka dokar ta ɓaci. A wannan Asabar ne 'yan Najeriya suka tashi da wasu labarai da ke yawo a shafukan sada zumunta cewa jami'an tsaron ƙasar sun kama Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto bisa dalilin goyon bayan sa kan kisan da aka yi wa Deborah, ɗalibar kwalejin ilimi da Shehu Shagari da ke Sokoto, wacce ake zargi ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wata sanarwa da ya fitar, shugaban midiya na Malam Mustapha Bashir Albani ya musanta wannan labarin. A cikin sanarwar ya bayyana cewa Malam yana gidansa tare da iyalinsa lafiya, ba abin da ya same shi. Ko ɗan yatsa babu wanda ya nuna masa kawo yanzu, in ji shi. Sai dai rahotanni na bayyana zanga-zanga ta ɓarke a wasu sassa a garin Sokoto, inda matasa suka farwa fadar sarkin musulmi da jifa, yayin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin tarwatsa su ta hanyar jefa barkonon tsohuwa da harbe-harbe. Mun samu labarin cewa kawo yanzu mutum ɗaya ya rasa ransa, biyu sun ji munanan raunuka, inda ake ci gaba da farfasa ababen hawa da ƙona tayoyi a manyan titunan jihar game da kabarbari da tsinuwa ga sarkin musulmi. Masu zanga-zangar na nuna ɓacin rai ne kan goyon baya da suke ganin sarkin musulmi ya nuna ga Debora, ɗalibar da aka kashe. Inda a take ba tare da ɓata lokaci ba bayan kisan, fadar sarkin musulmin ta Allah wadai da kisan nata da ba da umarnin kamawa gami da hukunta waɗanda suka yi kisa. Haka zalika, masu zanga-zangar na so jami'an tsaro su sako matasan da aka kama da ake zargin su da kisan ɗalibar. Gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal ya ba da umarnin saka dokar ta ɓaci na awa 24 a jihar cikin wani sautin murya da BBC Hausa suka wallafa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana al'ummar jihar Sokoto, bisa ga abin da ya faru ranar Alhamis a kwalejin koyarwa ta malamai ta Shehu Shagari da ke cikin birnin Sokoto, da kuma abin da ke faruwa a halin yanzu daga safiyar yau Asabar zuwa yanzu a cikin birnin Sokoto, bisa ga dama da tsarin mulki ya bani a kashi na 176 ƙaramin kashi cikin baka na biyu da kuma kashi na 1 da na 4 na dokar kawo zaman lafiya ta ƙasa da kashi na 15 na inganta doka da zaman lafiya a cikin jihar Sokoto, na ba da umarnin sa dokar ta ɓaci a cikin birnin Sokoto saboda ai ƙoƙarin kawo zaman lafiya da kwanci hankali bisa ga tarzomar da muka ga tana afkuwa a cikin wannan birni yanzu. Ina kira ga al'ummar jihar Sokoto da mu ba da haɗin kai na ganin cewa an samu zaman lafiya a cikin wannan yanayin da muka samu kanmu, kuma mu kasance waɗanda za su bi doka da oda don samun zaman lafiya. Zaman lafiya yana gaba da komai, kuma gwamnati tana iyakacin ƙoƙarin na ganin cewa an yi abin da ya kamata insha Allah. Muna roƙon Allah mai rahama mai jinƙai ya kawo mana zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sheikh Adam Abdullah ma ya yi jawabi kan wannan lamari, inda ya goyi bayan matakin da matasan suka ɗauka. Ga jawabin malamin.
Ta faru a Sokoto a jiya Alhamis, wata yarinya arniya, bayan arniya kuma fasika, bayan fasika kuma fajira, bayan fajira kuma azzalima, bayan azzalima ce kuma jahilar jahilo, dabba daga cikin dabbobi, akuya ce namba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah ya tabbatar mata abin da ta girba. Wannan arniya ta buɗe bakinta ta zagi annabi. Wallahi ‘yan uwa, ashar ba ma bakar magana ba. Bayan ta faɗi bakar magana sai ta biyanta mubasharan da ashar zuwa ga ma'aikin Allah. Abin sha'awar, abin jin daɗin, wasu zakwakurin junudillah, wasu zakwakuran bayan Allah, usud, zakuna. Kasan Sokoto garin shehu ne, garin musulunci ne. Suka diran ma yarinyar nan, suka keta ta, suka yanka ta, suka kashe ta. Muna tare da su 100 bisa 100, dubu bisa dubu. Duk musulmin da ya ce Allah wadai, Allah wadai da musulman da suka kashe wannan yarinya da ta zagi annabi, Allah kai wadaransa, Allah ka tozarta shi, Allah ka kunyata shi, Allah ka kawo ƙarshen shugabancinsa, Allah ka nuna masa daraja annabi, Allah ka nuna masa ƙimar annabi. Muna maimaitawa, Idan kashe wannan matar da aka yi ta zagi annabi ta'addanci ne, dukkanin mu a mana kuɗin goro, 'yan ta'adda ne mu. Kar a ware mu. Idan hukuncin shine a wajen rubabbun munafukan musulmi kisa suka cancanta su wannan matasan, a zo a hada da mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. A nan da za a zagi annabi haka zami. Wannan da Sakkwata aka gani, mu ma a nan da za a yi haka zami. Kar ku ga mu malamai ne ko masu karantarwa, to me ya kimar malintar? Me ya darajar malinta an ba annabi Muhammad a cikinta? Allah wadaran ilimin da ba annabi a cikinsa. Allah wadaran musulmin da annabi baya da kima a zuciyarsa. Wallahi muna faɗa muna ƙara jaddadawa, man lam yuthir dhaka ta'amul raw'ahu fa zaka alladhi mimman antajathu bahaimu. Duk wanda an taba annabi zuciyarsa ba ta zafi, baya damuwa. Malamai suka ce wannan ai dabba ne yayi barbarar dabba aka haife shi. Abinda suke nufi baro-baro, uban da ya haife ka ma dabba ne, matar da ya kwanta da ita aka yi barbara aka same ka dabba ne, kenan kai ɗin nan dan dabba ne, dan dabbobi biyu, mace da namiji. Akan annabi ba za mu ɗaga kowane tsinan ne kafa ba. Ai mai muka samu ne ma tukunna mu a ƙasar nan, kuma annabin namu ma ba za a ban mana ba. Ta yi wa annabi ashar, annabin za ta yi wa ashar, kuma wai a kashe ta. Wasu wawaye dolaye gidaje masu ƙaho a kashe ɗanu, wai su fito su dinga magana cewa wai duk musulman yana ana Allah wadarai da musulman da suka ɗau wannan matakin. Abin da ya tabbata ya inganta, duk wanda ya kashe annabi ana ɗaukan doka ne a hannu. Jama'a mu gane wani abu, wannan fa ya tabbata. Idan gwamnoninmu ko shugabanninmu jahilai ne, ba a rabu ba boko, babu alifin ba'un ta'un, to zo za mu nuna musu nunin jimin ha'un kha. Su zo za mu nuna musu inda yake a rubuce baro-baro, su saka kwaftara kwaftaran gilas ɗinsu mu karanta musu gurin su gani. Wani wata wawuyar mata ce take, inda dai wannan dai jakar matar, wata wawuyar mata ce take zagin annabi, ta yi waƙa ta yi zambo ta zage shi. Wani sahabi ya je sa lauje ya kille wuyanta ya jefar da gawarta. Annabi, Allahumma idza shika falantakash, Allahumma idza shika falantakash, Allahumma idza shika falantakash. Allah sa masa buƙata da san abu ka hana shi, yayi ta wahala da asarar kuɗin sa ya kasa samu. In mai sarauta ne da gargajiya aka zagi annabi yake ganin dan me akan an zagi annabi, dan me za a kashe rai? Ya Allah, ya Allah, ka aika masa da lalurar da ba zai iya mata ba. Allah ka hana shi sukuni, Allah ka saman masa wulakanci, Allah ka hada shi da jarababbun 'ya'ya, sa mai masa mammakale mata mammanne mata, sa hana shi sukuni a rayuwa. A nan mun sha faɗa, a nan gwamnatin Kano fa an zagi annabi. Wai yau wanda ya zagi annabin nan sai aka wai human right ta shigo, wai yanzu yana da yanci, shi ma ɗan ƙasa ne, sai waye yayi sanin, wai sai kuma yanzu yana kotu tsakaninsa da annabi. Idan annabi ya nasara a kansa a kashe shi, in bai nasara ba a ƙyale shi. Kun ƙara jin an yi magana yau wajen shekara ɗaya da wani abu. Dan me ba za a ɗau doka a hannu ba? Ko da ba bai halatta ba kenan, dan me ba za mu ɗauka a hannu ba? An gaya muku annabi adi ne, abu ne mai sauƙi a gurinmu. Dukkaninmu fa da zarar ba annabi a tare da kai, ka zama banza, ka zama wofi, ka zama mushe a cikin al'umma. Haka mu muna goyon bayan wayannan matasa, muna tare da su, kuma kar su ji tsoron komai. Ko mutuwa suka yi kan haka, billahi lazi riba suka ci busu yi asara ba. Billahi lazi riba suka ci busu yi asara ba. Wallahi riba kuka ci buku yi asara ba. Kar ku ji tsoron bayyana kanku. Allah yana tare da ku, kuma Allah zai ba ku kariya, kuma Allah zai tsaya muku. Domin Allah ya ce falyada unadiya sanada uzabbaniya kalla la tutihu wasjid waqtarib wa qumu ila salatikum yarhamukum.
Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ya muka ji da haƙuri na wannan ɓatanci da aka yi wa masoyin fiyayyen halitta Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah ya wulaƙanta duk wani mai taɓa martaban ma'aiki da masu ba su goyon baya. Amin. Ina son yi amfani da wannan dama domin sanar da ku cewa na buɗe sabuwar tasha mai suna Tashar Tsakar Gida. Sakamakon wasu 'yan tangarɗa da muke samu a wannan tasha ta Tsakar Gida. Bugu da ƙari da kuma salwanta wancan tasha ta mu ta Limamin Tsakar Gida da muka yi, wacce kawai yanzu mun iyakacin bakin ƙoƙarin mu dan ganin mun dawo da ita ba mu samu ta dawo ba. Hakan yasa na buɗe wannan sabuwar tasha mai suna Tashar Tsakar Gida. Domin da daman ku sun sani wannan dandali na YouTube ba abu ne mai tabbas ba. Don haka Bahaushe yake cewa gida biyu maganin gobara.
Wannan tasha ta tashar tsakar gida za ta ci gaba da kawo muku labaran novels, sannan kuma wannan karan za mu ci gaba da kawo muku har da labarai na yau da kullum a tashar, ba iya novel kawai ba. Muna neman alfarma kamar yadda kuka saba, yi mana karar da kuka saba. Ku je ku yi subscribe wannan tasha mai suna tashar tsakar gida, wacce zan saka link ɗinta a ƙasan wannan bidiyo. Kana in ka je kan fuskar shafin tsakar gida, da ƙasa za ku ga mun sanya muku ita gami da alamar subscribe. Ku yi subscribe da like, kana ku yi ɗaukan mu inda za mu ci gaba da kawo muku labarai ƙayyatattu na novel da na yau da kullum da kuma na Kannywood kamar yadda muka saba a wannan tashar. Sai dai a yanzu za mu dakatar da yin novel a ita wannan tasha ta tsakar gida, a waccan za mu mai da hankali. Da fatan Allah ya sa mu dace. Na gode. Na har kullum Umar mai sanyi.